Mas'alar tsofaffin manzo Allah, ma'ana mahaifansa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa radiya anhuma wa jazahuma an miladihim rasul sallallahu alaihi wasallam khairan. To maudu'ina a yau zai keɓanta kan ba'alin wasu hadisai waɗanda wasu daga al'ummar ma'aiki lal'asaf suka ɗauki hadisan alƙibla, suke wato nanata su a harshe, suke maimaita su tare da nauyin abin da suka ƙunsa, shine cewa iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafirai ne kuma 'yan wuta ne.
Wa iyazu billah.
To wannan hadisai abin mamaki a ce musulmi ne ke alfahari da su. To shi yasa yan uwa masoya manzo Allah da abin yake damu, wato duk abin da zai yakushi alfarma annabi ko darajarsa ko kimar zai na damu su, suka ce ya kamata halkan mu yau ta zama maudu'inta shine waɗannan hadisai da kuma yadda malamai suka kalle su, domin mu a gunmu waɗannan hadisai kwata-kwata ba mu yadda da su ba, ba ma kallon su matsayin hadisai, muna kallon su matsayin wad'i ne. Iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bid darura ba ma mahaifansa ba, har kakanni, har kakanni, in ma dai ya zama wali salihi ko annabi. Wannan shine alkawarin da Allah ya yi. Babu shakka a rawaito wannan hadisai, a mafi shuhurarsu wanda ya zo cikin Sahih Muslim, wanda imamuna wato Abul Hussein Muslim bin Hajjaj al-Kushairi an-Nisaburi radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito a cikin littafinsa. Akwai wasu da suka kawo naqlan an naqlin, akwai kuma wasu hanyoyin waɗanda ba izinar siharsu ba. Amma na isu da abin da ke cewa yankan uwa ya ishi tayi. Idan muka ɗauko biyun nan ala sabili misal na cikin Sahih Muslim, kansu nake son takaita zance na a wannan dare, wanda ina roƙon 'yan uwa masu sauraro madda wancan karan na yi. Da farko, mu gwargwadon ikonmu muna wannan ƙoƙari ne domin kare aƙidunmu da kuma bayyana wa al'umma dalilanmu. To a zatona ko wanda baya tare da mu yana kishiyantar mu zai so a samu dama irin wannan dan ya fahimci mutanen nan da bai fahimce su ba ya hakika su take. Shi kuma addini, kamar da kullum nake maimaita, ya kamata yan uwa su fahimta, yanci shine addini. Allah cewa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ba a taɓa cewa ƙarfi da yaji da yadda ake son kai addini, ko kuma a sai ɗara kan yancinka na addini a hana ka damar bayyana ra'ayi ko kare ra'ayi. Da yan uwa za su dinga saurara da irin wannan ba wato kunni da kuma ainihin ƙirji faffaɗa da basira wadda take a buɗawa, su fahimci addini ta kan dalilai. Ka fahimci cewa kana da yancin kai ra'ayi, ni ma ina da yancin in ra'ayi saɓanin naka. Don me? Cikin ni da kai ba annabi. Annabi ne Allah ya koke cewa kawai a bi, amma duk wanda yake mai bi ne baya tilasta wani ya bi shi. Don ka yadda iyayen annabi cewa wal iyadu billah ɗan wuta ne, bai zama dole sai kowa yadda, domin hujja ita ce addini. Kai kana ganin Muslim ya rawaito, ni kuma ina ganin ba Muslim ne kaɗai malamin hadisi, wasu sun rawaito saɓanin wannan, ni kuma ita tafi mun, kuma da ita na gamsu, wanda yanzu shi na zo ne. Daga ina roƙon ƴan uwa masu sauraro, da farko alfarmarka ta indiri jawabina. Idan na dire shi ba kamar jiya ba ne aka datse kuma aka zama na abu da ya zama wannan shiri. Duk wanda ya san ya gamsu da bayanan da nake zai bugo ne dan ya yaba ko ya addu'a alkhairi, to da Allah yayi a inda yake, inda ita addu'a Allah za a gaya wa shi, ko yana ko ina yana jin mu. Wanda yake da wata magana ko wani ƙaiƙayi, shi ya fi haƙƙin a bar shi ya kira, don watakila ya fahimtar da ni ko na fahimtar da shi. Don ni matsala ta har kullum ban ɗauki addini cewa abin da na yarda da shi shi zan tafi kai har abada. Wannan kuma ba matsala ba ce, haka ake son addini ya zama. Abin duk da na ga hujjar da ta fita zan karɓa, amma ya tabbata hujja. To mu koma cikin maudu'i a gurguje.
A wannan hadisai guda biyu waɗanda ɗauko cikin Sahihu Muslim, na farkon su shine hadisin Abubakar ibn Abi Shayba, malamin Muslim ɗin ke, wanda yake cewa haddathana Affan, haddathana Hammad ibn Salama, haddathana Sabit ibn Anas anna rajulan qala ya Rasulullahi aina ummi. Anas ibn Malik ya ce wani mutum ya ce ya Rasulullahi aina abi, ina babana yake? Qala fin nar, annabi ya ce babanka na wuta. Falamma qaffa da ahu, yayin da wannan mutum ya juya sai annabi ya kira shi, faqala ya ce inna abi wa abaka fin nar, da babana da babanka duka suna wuta. Wannan shine hadisi da farko. Sai hadisin Yahya ibn Ayyub da Muhammad ibn Abbad, kamar yadda Muslim yake faɗa, sun zantar da mu su biyu, amma lafazin na Yahya ibn Ayyub ne. Qala, waɗannan marwaita su biyu sun ce haddathana Marwan ibn Muawiya ya'ni ibn Kisan an Abi Hazim an Abi Hurairah qala, Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Na nemi izinin Ubangiji in nema wa mahaifiyata gafara, falam ya'zan li, bai mun izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. Na nemi izinin sa in ziyarci kabarinta, ya mun izini. To wannan hadisi abin da yake faɗa, annabi ya nemi da farko ya nema ba mahaifiyarta sa gafara, ba masa izini ba. Sannan daga baya nemi a mai izinin ziyartar ta, aka masa izini. Kenan wancan na farko yana magana ne kan mahaifin manzo Allah, wannan na biyu yana magana kan mahaifiyarsa radiyallahu ta'ala anhu. To wannan na ɗauko ne wato mahallin sujada shine zakaran gwajin dafi. Duk wani hadisi za a kawo ba iyakar waɗannan bai, amma ba su kai waɗannan. Kuma takaita kan saboda mu magana ma ba dan larura ba, ba ta da daɗin jigo, kuma tana tada hankalinmu fiye da a ce iyayenmu za a sa. To ba wai inadi ga hadisi ba ne ko rashin yadda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa yasa muka yadda da hadisan. A ka'idodi muka bi waɗanda kowane hadisi yana ƙarƙashin su, kuma akwai hadisai dubunnai waɗanda kan yi wannan ƙa'idodi. Waɗannan hadisai abin da malaman hadisi suke faɗa kansu bisa ga ƙa'idar isnadi akhbaru ahad ne. Su ku akhbaru ahad yuqaddamu alaiha alqati'u, ana gabatar da hadisi qati'i wanda yake yana da hanyoyi ta riwaya ya fice haddin ahad, to ana gabatar da shi kan akhbaru ahad. Wannan dalili na ɗaya kenan. Idan suka koma za su tabbata waɗannan asanidu akhbaru ahad ne. Abu na biyu, wato inna abi wa abaka finnar ɗin nan wanda Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaita, lafazi ne shazzi, domin ne babu ɗaya cikin marwaita da ya dace da wato Ibnu Abi Shayba ko Hammad ibn Salama, domin shine wanda ya tafarra da bi Hammad ibn Salama, shi kadai ne a cikin marwaita daga Sabitul Bunani daga Anas ibn Malik ya kawo hadisin nan. To lafazin sa ne shi kadai, duk hanyoyin hadisin baki ɗaya babu wannan lafazi na inna biyu a baka finnar. Lafazin da yake cikin sauran hanyoyi, haitu ma mararta bi qabri kafirin fabashirhu bin nar, haka yanzu. Dalilin mu na uku, wato wannan hadisi an karɓo shi ta hanyar Ma'amar, Ma'amar daga Sabitul Bunani, Sabit daga Anas, kenan hanyar ɗaya ce, shi wancan Hamad, wannan Ma'amar. Sai gashi a hanyar Ma'amar babu wannan lafazi. Zan kawo kaɗan daga waɗanda suka ruwaito hanyar Ma'amar ɗin nan, babu batun inna biyu a baka finnar a hanyar wato shi Ma'amar. Waye Ma'amar ɗin nan? Ma'amar huwa asbatu wa awsaq wa aqwa min Hammad bi ittifaqil muhaddisin. Ma'amar gaba yake, ya sha kan ya fintin kau, ya wuce fat, ya wuce Hammad ibn Salama a gun riwata hadisi. Wannan na uku kenan. Na huɗu, amma duk Musalama da ya karɓi hadisin can, abin da masu jarhi da ta'dil suka ce yarwul ghara'iba wal manakira fi ahadisi, a cikin ahadisun sa yana yawan ruwaito gara'ib, hadisi garibi wanda shi kadai ya ruwaito shi ba a san shi ba.
A cikin hadisansa yana yawan ruwaito manakiru na hadisi, wanda wannan shi ma wato illa ce kadiha a haƙƙin marwaci. Abu na biyar, abinda malaman jarhi da ta'dil suke faɗa kan Hammad ibn Salama, kana sayi al-hifzi, bai da kyan hadda, don haka yake dogara kan littattafai in zai ba da hadisi. Sai kuma ya rashin dace akan kansa, shi baya annabi kare, ba canza annabi zance, amma yana da wani agola a sharari wanda yake canja magana ta manzan Allah. Tunda shi bai da kyan hadda, ya mance me ya haddace, zai duba littafi sannan ya zantar. Shi kuma yana canja masa takardu, yana ƙara masa hadisai, yana ragewa ko yana rubuta wanda babu su. To wannan matsalar ita ce ta zama wato illarsa ta shida wadda ta sa, koko ta biyar wadda ta sa Imam Bukhari bai taɓa wata hadisin Hammad ibn Salama. Daga farkon Bukhari har ƙarshe ba ka ga hadisin Hammad ibn Salama, saboda yana da wannan matsala. Shi kuma Imam Muslim, alkamalu lillah, ya kyautata masa zato, ya karɓi wannan hadisi daga gunsa. To dan Muslim ya karɓa, wannan ba hujja bace, musamman gashi ya cusa dassi na cin zarafin manzon Allah. Dan girmama Imamu Muslim, ba za a sunkuya wa Hammad ibn Salama ya keta manzon Allah, alfarma annabi ce aula. To dan Muslim ya karɓa, wannan ba hujja bace, musamman gashi ya cusa dassi na cin zarafin manzon Allah. Dan girmama Imamu Muslim, ba za a sunkuya wa Hammad ibn Salama ya keta manzon Allah, alfarma annabi ce aula. Kowaye ko gaba gaba, da gangan ne ko bisa kuskure, wanda duk ya tasan alfarma ma'aiki, wajibi a taka masa burki. Dalili na shida, wannan riwaya ta Muslim shine kaɗan daga marwaitanta daga Ma'amar wadda ta saba da ta Hammad. Bazzaru yana ciki, Tabarani yana ciki, Baihaqi yana ciki, Ibn Sa'ad yana ciki. Kuma isnadi ne sahihi daga Ibrahim ibn Sa'ad, daga Zuhri, daga Amir ibn Sa'ad, daga babansa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Lafazin wanda manzo Allah ya furta wato shine haythu ma mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin nar, ba inna abi wa baka fin nar ba. Mu abinda muke cewa da duniya, mun ɗau wancan lafazi da yafi yawan hanyoyi, yafi dacewa da ladabi ga manzon Allah, yafi ingancin isnadi, shine haythu ma mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin nar. Wancan lafazi na Hammad mun ban masa abinsa, wanda ya ce annabi ya ce babansa dan wuta ne. Dan ba mu ga ribar da wato musulunci zai ci ba, ba mu ga fa'idar da musulun ma'aiki yake da ita a ce ya ce babansa dan wuta ne, bayan duniya ta cika da horo na manzo Allah kan kyautata iya da bin su. Ko da dan wutan ne, me ribar faɗa? Duk wanda ka tambaya faɗa min ribar faɗa, ba zai iya kawo ba. Yayin da zai iya faɗar, za mu iya lissafa riba da yawa. Ko da hakan ne zama ba a faɗa ba har rufe kaddar haka ne, wanda ko kaɗan hasha wa kalla abadan ba haka bane. Wannan shine na biyar, wato na shida kenan. Na bakwai, akwai hadisin Ibn Majah wanda kwata-kwata bai alaka da wancan hadisai biyu ba da muke wato haɗa tsakaninsu. Shine hadisin Ibrahim ibn Sa'adin, wanda a cikinsa ya kawo faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko faɗin shi wannan balaraban kauye wanda ma'aiki ce masa haitu ma mararta bi qabri kafirin fa bashiru bin nar, laqad kallafani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta'aban ma marartu bi qabri kafirin illa bashartuhu bin nar. Haka wannan balaraban kauye wanda annabi ya faɗa haitu ma mararta, ya tafi yana faɗa bayan ya musulunta, yana cewa annabi ya ɗora min nan, ban taɓa wuce kabarin kafiri ba sai na tsaya na ce ne masa albishara da wuta, domin annabi cewa duk inda ka wuce kabarin kafiri ya kai mai albishir da wuta. To ya zama umarni. Da haka bayan ya shiga musulunci sai ya zama na dole kansa duk inda ya ga kabarin kafiri ya tsaya ce annabi ya ce ma albishir da wuta. Me wannan yake nufi? Ba da annabi ba da babansa yake ba, banda haka kabarin babansa ɗaya ne, ba zai ta yawo yana bin kabarbura ya ce duk kabarburan baban ma'aikin Allah ba ne. Wannan shine na bakwai. Na takwas, hadisin Tabarani daga Nana Aisha. Duk da na san wannan hadisi ja in ja yawa kansa, amma mu mun yarda da shi. Shine wanda Nana Aisha take faɗa, annabi ya ce inna Allah ahyali abawayya fa amana bi. Ubangiji ya raya min iyayena suka yi kalmar shahada, suka yi imani da ni. To duk da mun sani akwai zantuttuka na malaman hadisi, duka mun duba su, alhamdulillah, amma mu mun ɗauki sahahawar da Suhaili yayi wa wannan hadisi da Urwatu ibn Zubairi, wanda suna cikin wanda suka saha wannan hadisi, wato al-Imamu Hafiz Ibn Hajar yana faɗa sahahu ghairu wahidin min al-huffaz, ba ɗaya ba biyu daga hafaza sun inganta hadisi, kamar wato Suhaili, Abubakar al-Khatib, Ibn Asakir, Abu Hafs ibn Shahin, Muhibbuddin al-Tabari. Waɗannan duka sun inganta hadisi. Daga mun tafi kan tasihin su ga hadisi. Wannan na tara kenan. Na 10, wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ara'aita abawaka fin nar, kana ganin yanzu iyayenka yan wuta ne? Faqala, ya ce, ma sa'altu rabbi fa yuti'ani fihima wa inni laqa'imun yawma idhin al-maqam al-mahmud. Manzo Allah ce ban tambayi Ubangiji na ba kan iyaye, ba na ban roƙe shi ba yadda nake son yayi, amma ka sani inni laqa'imun, ni ne zan tsaya al-maqam al-mahmud, maqami abin yabawa da godewa a ranar lahira. Me annabi ke nuna? Ina da babban alfarma a lahira wadda idan na nema za a yi ma. To gaya min ribar da kake da ita. Annabi ya faɗi shi ne mai maqamal Mahmud a lahira. Ga tsohuwar da ta ɗauke shi wata ta, ga tsohon da ya haife shi, ya kasa ceton su yayin da zai ceci duniya gaba ɗaya su tafi ta, ga wannan makami hannunsa, ina jin kan bil mu'minin ra'ufur rahim, wanda hatta kafirai jin kansu, jin kan manzo Allah ya game su, ballanta na iyayensa. A ganin mu wanda ya tafi kan wannan ya iya wasafta annabi haka, to ya ci zarafin manzo Allah. Dalili na 11, hadisin Ibnu Jaririn wanda ya karɓo daga Abdullahi bin Abbas gun tafsirin faɗin Allah wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan la arda wa wahidun min ummati fin nar. Idan ku haka ne Ubangiji yadda kace zaka bani har sai na yadda, to ni ku ba zan yadda ba, ba zan gamsu ba yayin da ya zama akwai ɗaya daga cikin al'umma ta wuta. Wahidun min ummati, ta duba yawan al'umma, wahidun min ummati, ɗaya tal ya zama a wuta, to ni ko lan arda.
ummati,
Amma ya bar waɗannan biyu, rawukan nan biyu da su suka yi dalilin waɗancan biliyoyin suka samu, duk ya cici wannan al'umma, su biyu ya bar su cikin wuta. Wannan su ne dalilin su kuma haramta musu.
dalilan alkhairin
Wannan ba adalci a ciki. In dai mun yarda da cewa duk hadisin annabi yana da haƙƙi kanmu, ya kamata mu kalli waɗannan. Dalili na 12, hadisin al-Khatib al-Baghdadi cikin Tarikh Baghdad, wanda ya karɓo daga Anas da Abul Bukhtari daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balu aqwamin yasumuna anna rahimi la yanfa'u bala hatta yabluga hakam wa inni la ashfa'u hatta anna man ashfa'u lahu la yushaffa'u hatta inna iblisa la yatatawalu tama'an fi shafa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya samu wasu mutane yaz'umuna suke riya anna rahimi la yanfa'u, cewa zumunci na ko kuwa mahaifata ba ta da wani amfani, wanda ya haɗa zumunci da ni ba zai amfani da zumunci da ni ba. Me yasa mutane suke faɗar haka? Annabi ya ce bala hatta ya buluga haka, ba a cikin Quraishu ba, zumunci na zai amfani har a kabila Hakam da take Yaman. Da Ha'u da Hakam kabilu ne guda biyu a Yaman, kamar yadda Aus da Khazar suke a Madina. Yace to hasu kuma sannan inni la ashfa'u, zan yi ceto, kai wanda zan ceton ma za a ba shi damar yi ceton saboda albarkata, in ji manzo Allah. Kai yace Iblis ma saboda yadda za a dinga gwanjan ceto, wani ya cancanci wuta a ceto shi, wani Iblis ma zai dinga ɗage yana sa ran in gan shi in cece shi. Iblis ba iyayen manzon Allah. Wannan magana kuma da Al-Khatib ya rawaito da shi da Abul Bukhtari, akwai shahidinta cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Lahab, yana kwance ta'ayidi bisa ga ka'idar su, da akwai shahid, akwai mutaba, akwai ta'ayidi. Yana da ta'ayidi cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Lahab wanda Bukhari ya rawaito, duk ranar Litinin ana sauƙaƙe masa azaba saboda farin cikin lokaci ɗaya da yi na maulidin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yana tabbata mana cewa idan ya zama na Abu Lahab da aya ta sauka sukutun ta tsinuwa gare shi, yana cin arzikin zumunci da manzon Allah, yaya iyayen manzon Allah a ce su kuma an haramta musu? To ina jin kan da ake cewa an aiko shi da shi? Wani makwayo, ma'ana kamar gwamna na Umar bin Abdul Aziz, wanda Umar bin Abdul Aziz ya naɗa shi a kan wato wata ƙasa da ƙasashen Yahudu, shi kuma sai ya ɗibi 'ya'yan Yahuda ya sa su cikin wato tafi da harkar gwamnati. Fa balaga Umaran zalika, wannan labari ya koma gun Umar bin Abdul Aziz cewa shi wannan gwamna nasa ya ɗibi Yahuda zuba su cikin gwamnati.
Fa'atabahu alaihi, Umar bin Abdul Aziz ya kira shi, ya aibata shi, ya kwaɓe shi, ya tsawatar da shi. Wannan makwayo sai cewa yi aslahallahu amiral mu'minin ma alayya kana abun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mushrika. Yace ran amirul mu'minin ya daɗe, me laifi na dan na sa yan Yahuda su yi aiki a gwamnati ta? Ai baban annabi mushriki ne. Sai Umar bin Abdul Aziz ya ce kuma kala ah, ya ajiye zuciya da lafaz, ya ajiye zuciya har ta bayyana. Kuma sakata yi kiru yana tunani, sun marafa ra'asahu. Umar bin Abdul Aziz ya tsaka kai ya ce a aqta'u lisanahu, a aqta'u yadahu, a adribu unukahu, me zan masa ne? Yana tunanin me zai wa wannan mutum da ya faɗa haka. Ya ce shin hannunsa zan datse, ko wuyansa zan sare, ko kuwa harshensa zan yanki? Yana tararrabin me zai mai a cikin wannan, saboda wannan kalma da a yau suke faɗa. Umar bin Abdul Aziz ga hukuncin da ya kan wanda ya faɗa, ce hannu za a datse, ko harshen za a yanke, ko kansa za a datse gaba ɗaya. Daga ƙarshe sai ce la talili amalan baba kitu, muddin ni ne amirin mu'minin ba za ka kuma aiki a gwamnati ta ba, na kore ka. A dalilin wannan kalma ya rasa aikinsa. Haka ya kamata girman annabi ya zama a idan. Haka ya kamata duk wanda ya ce da baban annabi mushriki, ɗayan ukun nan ya sauka kansa, ko raba shi da aiki, ko datse harshen, ko datse hannun, ko raba shi da rayuwa, saboda ya wulaƙanta manzon Allah. Sai hujja ta 14, wannan Shamsuddini ad-Dimashqi shi ne kawo ta daga Abubakar Ibn al-Arabi, wannan malamin mashahuri na Malikiya. Da akwai Ibn al-Arabi al-Hatimi, to ba shi ba, Ibn al-Arabi na Malikiya. An tambayi Ibn al-Arabi, malamin hadisi ne mashahuri, kuma mashahurin malamin Malikiya ne. An tambayi Ibn al-Arabi, malamin hadisi ne mashahuri, kuma mashahurin malamin Malikiya ne, kan hukuncin wanda ya ce baban annabi dan wuta ne. Aka tambayi Ibn al-Arabi, in ji Nasiruddin Dimashqi, me hukuncinsa? Sai ya ce man qala zalika mal'unun, duk wanda ya ce baban annabi dan wuta ne to tsinanne ne wannan mutum, in ji Ibn al-Arabi. Dalilin sai ya ce liqaulillahi ta'ala, saboda faɗin Ubangiji, innal ladhina yuzuna Rasulallahi la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Dukkan masu cutar da manzon Allah, Allah ya musu kuɗin goro, ya ce na tsine musu duniya da lahira. Duk mai cutar da manzon Allah na tsine musu duniya da lahira, in ji Ubangiji.
Cutarwa kuwa ta wuce na.
To Allah ya ma albarka. Lafazin naku ya zo ɗaya da na Ibn Umar. Ya ce la aza a azamu min hadhal qawli, babu cutar wadda ta wuce ka dubi tsohon mutum ka ce dan wuta. Babu cutar wadda ta kai ce. To muddin kwa cutarwa ce, ba ruwan wai gaskiya ne ba gaskiya ba ne, dan wuta ne ba dan ka cutar tun da ka faɗa ba wai zaka. Yace to ka tabbata cewa idan ne kai da nassi na Alqur'ani. Wannan na 13 ke, na 14 kenan. Na 15, marwaita biyar, ma'ana ashabu sanan kenan, sun ruwaito a Banu Hashim, dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun nemi izininsa za su aura wa Sayyidina Ali bin Abi Talib yarsu, wato yar Abu Jahal. Sai manzo Allah ya ce la azanu, la azanu, la azanu, har sau uku. Ban izini ba, ban izini ba, ban izini ba. Wa inni la uharimu ma ahallallah, ba haramta abin da Allah ya halatta nake ba. Inna ma Fatimatu bid'atu minni yuzini ma azaha. Dalilin da yasa ba za a yi auren ba, Fatima tsokar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce. Idan aka yi auren ranta zai ɓaci, idan ranta ya ɓaci ni zan cutu da wannan, idan na cutu kowaye sai ya cutu, halan ne. To kaga ashe ko da ƴan wuta ne wanda za ka ga halan ne ka faɗa tun da haka ne, to akwai cutar da annabi wanda zai haramta faɗar a ƙaddar haka ne, tunda dai gashi fanki ma tsaba lakum minan nisa'i, nassin Alqur'ani ne ma karewa. Amma annabi ya ce haƙƙin Fatima ba zai wa mata kishiya ba. Da haka sai da Ali bai ƙara aure ba sai da Nana Hadisin Hakim, Bazzaru, Tabarani, Ahmad bin Hanbal, Baihaqi daga Irbad ibn Sari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana da'watu Ibrahim, ni ne addu'ar da Annabi Ibrahim yayi. Yana nufin faɗin sa rabbana wa ba'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim. Ce wannan addu'ar da Annabi Isma'il ya dinga yi bayan ya gama gina Ka'aba, to ni ne da ni yake, rasulan din ni ne, in ji manzon Allah. Yace wa ana bisharatu Isa, ni ne albisharan nan da Allah ya faɗa Alƙur'ani Isa ne wa mutanensa, Shine faɗin Ubangiji: wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wa ru'ya ummillati ra'at, ni ne mafarkin mahaifiyata wanda ta yi, aka nuna mata haske ya fito daga gare ta ya cika duniya. To ni ake nufi da wannan mafarkin da ta gani. To a nan za mu iya cire abu uku cikin wannan hadisi. Abu na farko, wato an wa babar Annabi albishir da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin kowa ma ya san za a same shi. Ita ta fara sanin za a same shi, wanda wannan yana nuna mustahili ne ta zama kuma wato ta a haramta mata wannan arziki da ita aka fara wa albishir da shi. Wannan ba aikin Allah ba ne. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Abu na biyu, kasancewar wannan ru'uya ru'uya ce sadiqa daga Allah subhanahu wata'ala. To ita ko irin wannan ru'uya sadiqa, Annabi ya ce juz'i ce daga yanki 70 da ɗoriya na annabta. To ba yadda za a yi tana mushrika ɗan wuta a zaɓe ta da irin wannan babbar baiwa. Abu na uku, tabbata imaninta da manzon Allah tun kafin samuwarsa, domin gashi ba a taɓa ruwaito inkarinta ba, ta kuma karɓi wannan abu har kamar yadda al-Imam Abu Na'im, wanda ita ce hujja ta 17, ya ruwaito daga Zuhuri, daga Ummu Sama'a, daga Ummu Sama'a bintu Abi Rahamin, daga babarta ta ce: shahidtu umman nabi sallallahu alaihi wasallam, na ga babar manzon Allah fi illati allati matat fiha, a rashin lafiyar da ta rasu, wa huwa gulamun lahu 5 sinin, yana ɗan shekara 5, ita kuma tana ciwon ajali. Ta ɗaga kai ta dube shi, sannan ta ce: in saha ma ubsirtu fil banami fa anta mabusun ila al-anami. Wannan shine kalmar da ta cika. Ta ce: idan mafarkin da na gani ya tabbata, ina ma albishir, kakkai kukan maraici, annabi ne kai. Wannan zai nuna da riwayar malaman hadisi, wannan duka ba za a ɗauki tasu ba da asanidu sihah ko hasanu, imma dai isnadi hasan, imma isnadi sahihi, sai mu ɗauki wancan shi kadai duk mu rufe waɗannan. To wannan ko kaɗan ba adalci ba.